Ghazwatu Banu Quraiza, yaƙin Banu Quraiza, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai musu hari ne saboda wani ha'inci da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na warware alƙawarin da suka ƙulla da manzon Allah na cewa babu yaƙi tsakaninmu da kai, ba za ka yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ka ba. Idan wani ya zo ya kawo maka hari zai yaƙe ka, za mu shiga da mu da shi mu yaƙe ka, mu yaƙe shi. Mutum ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari, da Annabi da su Yahudawan Banu Quraiza za su haɗa ƙarfi da ƙarfi su yaƙi wanda ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Idan aka kawo Banu Quraiza hari, kaga dai Yahudawa ne, bautan Uzairu suke yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga da su da shi da su a haɗu a yaƙi wancan arnan. Har ma suka yi ƙa'idojin cewa idan ba Yahuda ya yi kisan kuskure wanda ana buƙatan za a biya diya, Annabi za su kawo gudunmawarsu a haɗa a biya diya. Haka a cikin musulmi da aka samu wani ya yi kisan kuskure ana buƙatan diya, Annabi sallallahu alaihi wasallam za su kawo wani ɓangare na diyar, su ma Banu Qurayza su kawo wani ɓangare na diyar, a haɗa a biya wannan, a biya diyar wannan musulmi da tsautsayi ya afka masa. To amma ana cikin wannan zamantakewar sai yaƙin gwalalo ya taso, yaƙin taron dangi da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen garin Makka da kabilar Banu Ghatafan suka taru suka yi cincirindo, mayaka zalla kusan mutum 10,000 suka to za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su Yahudawan Banu Quraiza dama ba Yahudi haka yake, la yarqubuna fi mu'min illa wala zimma, ba sa taɓa kiyaye alƙawari. Zaman lafiya, alƙawari, kar kula da ba Yahudi. In kaga suna zaman lafiya da kai sun kiyaye maka alƙawari, to suna moran ka ne, ko kuma babu yadda za su yi da kai, dole su bi ka. Amma daga sun samu ‘yar wata dama kaɗan to za su dama. To suna ganin wannan tawagar arnan sun to za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce su babu wani alƙawari tsakaninsu da manzon Allah. Bayan sa Annabi sun fita an je an gama tono, an kewaye gari, suka ce tsakaninsu da manzon Allah babu wani alƙawari, su babu wani zaman lafiya da aka yi da su, ba duk wani yarjejeniya babu.